والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barkanmu da saduwa akan wannan tasha mai albarka, tasha ta Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da shiri mai taken Duniyar Dabbobi. Saninmu ne da cewa Allah Maɗaukakin Sarki so tari da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, fiye da aya 200 a cikin Alƙur'ani mai girma, akwai inda aka yi ambatan dabbobi, kama daga wanda muke hawa da wanda muke amfani da su wurin abinci, ma'ana nama kenan, sannan kuma da samun madara da ake daga gare su. Daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma inda Allah Madaukakin Sarki ya bayanin dabbobi, daga ciki akwai ayar da take nuna mana da cewar dabbobin nan da muke mu'amala da su sun kasance ne su ma kamar yadda mu ma muke al'umma, kamar yadda muke zamantakewa, yadda muke mu'amala da juna, haka nan su ma waɗannan dabbobi su ma suke zamantakewa, suke mu'amala tsakaninsu da junansu. Allah Madaukakin Sarki na faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Wannan na ƙara nuni da cewa yana nuna mana da cewa dabbobi al'umma ne irinmu, suna da masu kula, suna da sojoji, suna da sarauniya, suna da masu gadi, suna da mai mulki da sauransu, sannan suna da ma'aikata kamar yadda mu ma al'umma, mu ma mutane muke da su. Sannan Allah Madaukakin Sarki ya ƙara mana nuni da cewa su waɗannan dabbobi Allah ne ya halicce su, akwai wanda suke tafiya suna jan jiki, suna tafiya ne akan cikinsu, akwai masu tafiya kan ƙafafu biyu, akwai kuma wanda suke tafiya akan ƙafafunsu guda huɗu. Duk izina ne Allah Madaukakin Sarki yake mana da cewa waɗannan dabbobi halitta ne wanda shi ya halicce su, kuma ya musu basira da fahimta da kuma yadda za su tafiyar da rayuwarsu. To a yau za mu tattauna ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi wanda Allah Madaukakin Sarki ya halitta, wanda dabba ce wanda kullum tana ɗawafina, tana cikin wanda suke zagaye, suna kewaye da mu, kullum muna mu'amala da su, aksarin lokaci a gidaje ake samun su, sannan mafi rinjayen lokaci kuma mutane na sha'awan zamantakewa da su. Ƙalilan ne mutane waɗansu wanda ba su son wannan dabba wanda za mu tattauna a kai. Wannan dabba da za mu tattauna a kai a yau shine kuma mage. Allah Madaukakin Sarki ya mana bayani akan dabbobi da dama, amma a cikin Alƙur'ani mai girma babu inda aka ambaci shi mage ƙarara, amma hadisan Manzo sallallahu alaihi wa sallam an ambaci mage a gurare da dama inda ke da alaƙa da cinikayya, ana iya saishe shi ko ba iya saya, ana iya amfani da kuɗin saida shi ko ba iyawa, duk hadisai sun yi bayani. Sannan kuma da irin nuni da Aisha radiyallahu anha ta yi da cewa Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nuni da cewa mage ba najasa ba ce, sabili da haka ga dukkanin wani abin da mage ta sa bakinta mutum na iya ci. Wannan muna iya ganin wannan hadisin a cikin hadisin Dawud ibn Salih ad-Dinar at-Tammar, inda baiwar mahaifiyar shi ko kuma mahaifiyarsa baiwa ce, ita wacce take riƙonta, ma'ana wacce take mahaifiyarsa ke baiwa a gidanta, ta taɓa tura ta wurin Sayyidatuna Aisha ta kai mata abincin da ake kira harisa. Da ta kai mata wannan abinci, sai ga kyanwa, sai Aisha ta hana ta, ta kore ta, ma'ana Aisha ta mata nuni ta ajiye wannan abinci wuri a wani gu inda Sayyidatuna Aisha take sallah. Da ta yi da sallah, bayan tana cikin sallah, magin ya zo ya ci daga sashin wannan abinci. Sayyidina Aisha na yi da sallah, sai ta ga Sayyidina Aisha tana ci daga sashin inda wannan magen ta ci.
Sai ta zan abun yana ya bata mamaki, sai Sayyidina Aisha ta ce da ita ai suna daga cikin dabbobi wanda suke gewaye, wanda suke kullum suna mu'amala, suna zagaye da mu. Wannan ya ƙara nuna mana cewa mage dabba ce wacce take da tsafta, wacce take da tsarki, fala haraj idan ta ci ko ta sha daga cikin abin da za mu aikin ibada da shi. Sannan kuma akwai matan da ta shiga wuta domin mai rashin kula da mage wanda bata yi ba, wanda har ya kai ta ga shiga wuta. Wannan hadisi ne wanda da dama mutane na san sun san da haka. To amma a yau ba inda za mu tattauna waɗannan hadisai da ababe ba ne masu kamanceceniya da haka. Yau muna tare ne da likita wanda malami ne kuma makaranci ne, mai bincike ne dangane da abin da ke da alaƙa da yadda cuta ke yaɗuwa tsakanin mutane da kuma dabbobi. Sannan kuma yana karantarwa a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu. Gabanin in gabatar da shi kuma in masa sallama, masu kallon mu da sauraron mu, gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Likita, kai kuma muna maka marhaba da zuwa, muna maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Insha Allah. Dangane dai da 'yan matashiyar da na yi, abin da za mu tattauna abin da ke da alaƙa ne da wannan dabba wanda Allah maɗaukin sarki halitta, wanda ake kira mage. Wanda na san so tari da yawa watakila wani da ya ji mage yana iya fahimtar to ga abin da ake nufi, wani kuma da ya ji sunan mage to zai ce menene kuma mage?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Ko likita zai ɗan mana gajeruwar bayani akan abin da ke da alaƙa da shi mage?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗi a cikin gabatarwarka, mage dabba ce wadda take da makusancin alaƙa da ɗan adam. Muna da ita a koda yaushe, tana tare da mu. Sannan kamar yadda ka ƙara cewa mage ba kowa ne za a ce mage ya fahimta ba. Saboda dabba ce wadda alhamdulillah akwai ta wurare kusan ko'ina a duniya akwai ta. Babu inda ba ta iya rayuwa. To amma mu dai nan a sashenmu na ɓangaren Hausa akwai ta a ko'ina, amma sunayen da ake ambatonta da shi ya ɗan bambanta daga wasu wurare zuwa wasu wurare. Amma dai mafi akasarin jama'a sun fi saninta da sunan da ka faɗa, mage.
Na'am.
Ya, amma dai kamar yanzu nan a garin Sokoto su ba su cika kiranta da mage ba. Sun fi kiranta da mussa. Wani sa'in kuma suna amfani da magen. Amma dai mafi akasari sun fi kiranta da mussa. Wasu wuraren kuma suna amfani da wasu sunaye kamar a ce muskule ko kuliya ko kamar bambancin tsakanin namijin da macen.
To.
Namiji ana iya kiran shi mazuru, mace ana kiranta da sunanta na mage. So wannan shine dai ɗan bambance-bambance a sanin sunayen da ake amfani a ambaci wannan dabba. Kuma alhamdulillahi ita mage dabba ce kamar sauran dabbobi, amma akwai hanyoyi da za mu ɗan iya bayyana ta yanda ta ɗan bambanta da saura. Dabba ce dai wadda take rayuwa cikin mutane.
Na'am.
Duk da asali dabba ce wadda daga daji take. Asalinta daga daji take, amma saboda yanayin halayyarta da yanayin halayyar ɗan adam, yanayin kusancewa abincinmu da abincinsu, shi ya kawo su kusa da inda ‘yan adam suke rayuwa har ya kai ga yanzu muna rayuwa tare da mage. Ɗaya kenan. Biyu, za mu iya kallonta ta ɓangaren yanayi. Dabba ce mai ƙafafuwa kamar yadda ka faɗi wajen gabatarwarka, tana da ƙafafuwa guda huɗu wanda take tafiya kansu.
Na'am.
Sannan dabba ce wadda a turance ake kiranta mammal, wato dabba ce wadda takan haifi dabba irinta, ba ƙwai take nasawa ba, tana haihuwar dabba ne mai kama da ita. Sannan tana shayar da ita da nono, ba kaman wasu dabbobi ba, misali kaza in ka ɗauka, ka ga kaza tana nasa ƙwai ne, sannan ba ta shayar da ‘ya'yanta da nono.
Na'am.
To ita mage kamar yadda ɗan adam yake ya haifi irin shi illa dai ƙarami wanda zai girma bayan wani lokaci, ita ma haka mage take. Sannan tana shayarwa da nono.
Sannan in ka kalli wani ɓangaren kuma ta yanayin abinci, mage ta sha bamban da dabbobi da yawa da muke mu'amala da su.
Na'am.
Ta kasance ita mage dabba ce wadda lallai abincinta ya fi raja'a ta ɓangaren nama, nama, madara. Ba kaman sauran dabbobin da muka saba da su ba na abinci kamar su shanu, tumaki, awaki, wanda su za ka ga ba su cika cin nama ba in ba wasu 'yan lokuta ba daban wanda abin mamaki ne, sun fi raja'a kan
Haki, harawa da su.
haki, hakukuwa haka da sauransu. Ita mage ba ta cin haki, gaskiya ba ta cin haki, abin da ta raja'a da shi nama ko dangin nama. Amma takan ci abinci irin namu na 'ya'yan itatuwa, ba ta cin haki kamar ciyawa haka ko ganye ko ainihin icce. Amma kamar yanzu misali abin da aka cire daga su kamar masara, in an sarrafa masara mage za ta iya ci, shinkafa in an sarrafa mage za ta ci da sauransu.
Na'am.
So ina ga dai ɗan matashiyar da zan yi kenan game da ita dabban mage.
Ko misalin waɗannan sunayen da ka ba da wanda mage, kuliya, mussa, sai da baya na fahimci ma da cewa ko a Larabci ma za ka ga kusan haka.
Na'am.
Because in mun duba hadisin nan na wannan waccan nan baiwan Allah da ta kama Sayyidatina Aisha abinci, inda ta yi bayani za ga ana batun hirra. Nan ma ɗayan hadisin shi ma hirra. In mun zo ga sunan Abu Huraira za ka ji ana Abu Huraira.
Huraira.
Sannan akwai inda akwai kitta, amma duk yana nuni da cewa duk dai abu ɗaya ne ake mage dabba guda ɗaya.
Ƙitta. Mage dabba guda ɗaya. Masha Allah.
Na masha Allah. To idan muka diba ga tsarin jiki, yanayin halitta, yadda ɗan adam zai tsaya a kan ƙafafunsa guda biyu, idan muka kwatanta da ita mage, ita ma idan muka ɗauke ta aka aza ta yadda take tsayi da kuma tsarin ginin jikinta. Ko likita zai ɗan mana wani bayani akan abin da ke da alaƙa da irin wannan tsari na ginin jiki, abin da Turawa ke cewa anatomy, a ɗan taƙaice.
To alhamdulillah, gaskiya akwai bambanci sosai tsakanin tsarin jikin mu 'yan adam da na mage.
Na'am.
Mu muna da hannaye, a turance muna kiransu limbs, guda huɗu. A Hausa za mu ce hannu su ne na sama, ƙafafuwa na ƙasa ba.
Gaɓoɓi kenan.
A turance kawai gaba ɗaya ana kiransu limb, fore limb, hind limb da sauransu.
Na'am. Na'am haka.
To ita mage tana da guda huɗu ita ma kamar yadda muke da su, hannaye da ƙafafuwa.
Na'am.
Amma ita tana tafiya ne a kan duka, ba kamar ɗan adam ba da yana tafiya ne kan guda biyu ƙafafuwa. Ita da ƙafafuwan na baya da na gaba, hannaye duka tana amfani da su wajen takawa.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan. Sai kuma ta ɓangaren halittan a ce kai, ba kamar sauran dabbobi ba wanda za ka ga fuskarsu tana da ɗan tsawo ta gaba, za ka ga hancinsu ya ɗan fito.
Na'am.
Ita mage kanta kamar ɗan dunƙulalle yake haka. Hancinta babu, ba ta da ƙashin hanci kamar a ce wanda ya fidda surar hancinta ya fita daga fuskarta.
Na'am. Hanci. Na'am.
So za ka ga da kunnuwanta da hancinta da kumatunta duk kusan haɗe suke wuri guda.
Na'am.
Tana da ɗan dunƙulallen kai.
Na'am.
Yawwa. Sai kuma ta ɓangaren ƙashin baya misali, nan ma akwai bambanci. Za ka ga misali yawan awazu, awazunta sun fi na ɗan adam yawa. Su suna da kaman 13, 13 hagu, 13 dama.
Na'am. Na'am.
Ɗan adam yana da sha biyu biyu. Akwai wannan ɗan bambancin. Sannan ta ɓangaren ƙashin wuya, dokin wuya da muke cewa, shi ma nata ya ɗan fi na ɗan adam yawa.
Na'am.
Gadon baya, ƙashin gadon baya wanda muke kiran shi vertebrae, shi ma nata akwai inda ya ɗan fi na ɗan adam yawa, akwai kuma inda bai kai na ɗan adam yawa ba. Amma dai surar bayanta daga kafaɗa zuwa kunkurunta, ƙasusuwan da ke akwai sun fi na ɗan adam yawa. Kuma wannan shi yana ƙara taimaka ma mage wajen wani abun nan lauɗi da take da shi, ko kuma wani halitta da Allah ya yi mata wanda za ta iya juya jikinta sosai sosai, saboda tana da waɗannan ƙasusuwan ƙanana ƙanana masu yawa.
Na'am.
So yawan sun nan da ƙanƙantar su yana ba ta ikon ta kalmaɗar da jikinta ta shiga wurare inda kai ɗan adam ba za ka iya juya jikinka ka shiga ba.
Sannan kuma daga ƙarshe ƙasusuwan nata na baya ya yi ziri dogo wanda muke kira bindi. Ko a turance muna kiran shi tail, wanda mu a 'yan adam akwai shi amma bai fito ba. Bai fito ba, muna da shi amma 'yan kaɗan ne. Ita tana da kaman zai kai sha kaza zuwa 20, amma ɗan adam bai fi 3 zuwa 5 wanda kusan haɗe suke, ba su ma ba ka ma gane wai a ce mutum yana da bindi misali. Hankali ba zai ɗauka ba, amma dai a kimiyyance wayannan ƙasusuwan da suka yi bindi ɗan adam ma yana da nashi, amma na mage sun fi yawa. Shi yasa har zaka gansu sun yi tsawo inda surar jikinta ya ƙare kuma sai suka ɗan ƙarasa suka abin nan bindi. Sannan gashi, tana da gashi gaba ɗaya jikinta. Ɗan adam ma yana da gashi ko ina a jikin shi, amma wani wuri ya fi wani wuri. Bisa kai, bisa fuska, za ka gashin da ke fitowa ya fi yawa akan sauran jiki. Ita mage ko ina tana da gashi, gaba ɗayan jikinta akwai gashi, illa inda irin kamar a ce idanu, hanci, baki, inda ƙofofi ne wanda ke alaƙa daga waje zuwa cikin jikinta. To wannan babu gashi jiki, amma dai duk sauran jikinta yana rufe ne da gashi. Na'am.
To idan muka diba bayan tsari na yanayin ginin jiki, idan muka gurgusa zuwa ga abin da ke da alaƙa da amfani da waɗannan gaɓoɓin yanzu, kamar yadda kai bayan da cewa yana ɗaya daga cikin wataƙila abin da ke sa ta lauɗi, ko da ta mage an wurgo shi ko ya haɗo da za ga dai bai dai haɗuwa dai bisa gadon bayan shi.
Ƙwarai da gaske.
A kan ƙafafunsa yake tsayi gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To ko akwai wani abin da ke da alaƙa baicin nan da abin da kuma za mu iya diba wurin kamar physiology kenan, yadda yake tafiyar da yanayin gaban jikin shi?
To wannan dai kamar yadda sauran dabbobi suke da mutane. Yadda muke tafiyar da sassan jikinmu, haka ita ma mage take tafiyar da nata. Illa akwai 'yan bambance-bambance ta ɓangaren kamar yadda na faɗa dai game da abinci. Saboda yana da alaƙa yadda yanayin jikinta yake, shi ya sanya bata cika son ta ci haki ba, ciyawa misali, yanayin yadda tsarin 'yan cikinta yake. Na ɗan adam ya fi tsawo, saboda haka yana da tsawon da in ya ci ma haki zai iya digesting ɗin shi, zai iya markaɗa shi, amfani da shi kafin ya kai ga inda zai fitar da shi a bayan gari. Ita kau nata ba su kai wannan tsawon ba, so ta fi raja'a kan nama wanda nan da nan za a yaga shi a ci, a haɗiye shi a cikin jikinta. Sannan to ta wasu ɓangaren kuma kamar yanayin yadda take sarrafa wasu abubuwa na abinci da sauransu, shi ma akwai 'yan ƙananan bambance-bambance wanda yake sa ta wasu ɗabi'u. Misali kamar ta ɓangaren magunguna, in ka diba akwai maganin da ko a dabbobin in an ce ana ba dabbobi za a ce ban da mage. Saboda ita yanayin yadda jikinta yake aiki, in an bata shi zai iya zama mata lahani maimakon taimako. Akwai magungunan da in an bata za su iya, misali aikin da za su yi sai ya ƙaru fiye da kima. Ko kuma in an ba da saboda wasu sassa na jikinta kamar ɓangaren anta, liver, yadda take aiki ba ta da irin, ya zan ce ba, yanayin aikinta ba, ƙwazon antai bai kai kamar na sauran dabbobi ba.
Babu
So yadda za ta yi ita dama anta babban aikinta shine duk abin da ka ci in yana da wani lahani za ta tace maka shi. Sannan wasu abincin, especially magani, in an baka ita liver ɗin nan ita za ta, ita anta ita za ta canja shi daga yanayin da aka baka ta maida shi yanayin da zai yi maka maganin. To ita mage tana da wannan 'yan mishkilai, ita antar ta ba ta cika irin wa'annan abu. So wasu magungunan in an bata, maimakon antar ta canja su yadda za su taimaka mata, ba za ta iya ba, so sai su iya zama mata kamar matsala ko lahani gare ta.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawan da muke akan wannan dabba mage da Dr. Ibrahim Aliyu Musa, malami mai karantarwa a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu. To likita, ɗaya daga cikin Abin da kai mana bayani kamar abin da ke da alaƙa da kamar magani haka, idan aka baiwa mage shi ko kuma waɗansu ababe haka wanda muke ganin ba matsala mutum na iya baiwa mage. To akwai abin da na ko zan ce wataƙila waɗansu mutane kan lura da shi. Akwai ɗaya dai kamar muddin da an saba ma mage da wani yanayin abinci haka, ko maybe a ce an saba ba ta hanta, to abu zai wuya a raba ta da cin hantan nan, duk sa'ad da ta ƙara dawowa dole sai an ba ta shi. Na biyu kuma sai ka ga idan ba ita ta kashe
Abun farauta.
ƙadangare ko ɓera ko wani halitta ba, da ƙyar ka kawo mata shi ta ci in ba sarrafa shi aka yi ba.
Ƙwarai da gaske.
To ko wannan na da alaƙa da irin zaɓi da take yi na abin da za ta ci domin ta san ita yadda take kan kanta?
Na to alhamdulillah, eh, zan ce i.
Mm. Na'am.
Kowace halitta da nata ɗabi'u.
Na'am.
Kamar ɗan adam ne zai ce maka yana muradin abu mai zaƙi, bai son mai ɗaci.
Mm. Mm.
Yana son mai sanyi, bai son mai zafi.
Mm.
To haka ita ma mage Allah ya sa mata wannan ɗabi'u na zaɓi.
Mm.
Tana da zaɓi idan ta same shi.
Mm.
Me yasa na ce idan ta same shi? Kamar yadda ka ba da misali, idan ka saba ma magenka da ka riƙa ba ta anta, har ta saba da antan nan, to idan ka kawo abin da bai fi anta daɗi ba, ba za ta ci ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai in ta ga cewa lallai lallai za ta samu, za ta shiga wani lahani in ba ta ci ba, kana ta ci abin da bai kai anta ba. Tana da wannan ɗabi'a. Shi ya sanya a turance za a gaya maka cewa in dai kana da mage, ka saba mata da abinci kala kala. Saboda duk sanda ka kawo mata, duk wanda ka kawo ta saba da shi. Amma in ka sake ka saba ma magenka da nama kawai, to duk radda ka kawo abinci ba za ta ci ba, sai in ta ga cewa lallai za ta shiga wani yanayi.
Mm.
Ko in ta saba da kifi, duk radda ka kawo mata nama, saboda bata ji ƙanshin kifin nan ba, tana iya ƙin cin naman nan.
Mm.
Ta koma ta zamanta, ta kai ga har ta fara rama da nuna alamun rashin lafiya, duk dan saboda bata samu abin da take so ba. Wannan ana ganin shi ne a mage wadda take ta gida.
Na'am.
Mage wadda take ta daji, haka Allah ya halicce su, mafarauta ne. Saboda haka ba su cika yin zaɓi ga wai sai kaza zan ci ba ban cin kaza. Duk abin da Allah ya hore suka farauto shi za su amfana da shi. Sannan kamar yadda ka ce za ka kashe ko wani ƙadangare ko ɓera ka ba mage ba za ta kula shi ba, suna da wannan zaɓi.
Mm.
Me ya sanya suke da shi? Saboda wannan ɗabi'a da Allah ya sa musu ta farauta. Komi sun fi so su farauto da kansu. Sannan a kimiyyance akwai bincike da ya nuna cewa duk za ka ba mage abinci, akwai yanayin ɗumi na abincin nan wanda zai sa mage ta so shi ko ta ƙi shi.
Na'am.
Idan ka ba mage abinci wanda misali aka fiddo daga firiji, abinci mai sanyi-sanyi, mage ba za ta ci ba.
Mm. Mm.
Saboda Allah ya halicce ta ne ta je ta farauto. Sannan ga ƙa'idar farauta, duk abin da ka farauta ka kashe shi, da ɗumi za ka ji jikin shi.
Mm. Ƙwarai.
So ta riga ta saba cewa eh, duk abin da ya kamata ta ci mai ɗumi ne, ba mai zafi ba sosai, mai ɗumi.
Mm.
So in ka kawo mata mai sanyi sai ta ga a'a, wannan an daɗe da kashe shi ko kuma ya ma fara lalacewa aka bata, sai ta ƙiya.
Mm.
Amma in aka bar shi ya ɗan huce daga sanyin nan, ya ɗan fara zuwa kaman a ma'aunin digiri, muna kira digiri Celsius, ya fara zuwa 38, 37, 38, 39, yawwa, ma'aunin zafi na digiri na Celsius.
Mm. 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 Ma'aunin zafi kenan. Mm. Na'am.
To lafiya lau. Da ta zo ta ji wannan yanayin za ta sa ma ranta eh, wannan ba a daɗe da kashewa ba in da nama ne. To sai ka ga ta ci. So suna da wa'innan 'yan zaɓi ga wannan, tana da wannan halayya na zaɓi. Haka Allah ya halicce su.
Sai abin da ke da alaƙa da ɗabi'unta kuma. Yadda muka ce na zamantakewa da kuma yadda za ka ga mutane waɗansu na sha'awa, abin da Turawa ke cewa sociability ɗinta, irin ta zama dai tana yawo tsakankanin mutane, ta faɗa nan, ta kwanta nan, ta yi. To ko wannan akwai wani abin da ke nuni ga son ta yi hakan?
Ita a karan kanta na halitta, ko mutane ne ke kwaɗaitar da su su ja su jiki domin
To
ko su ne dai kawai ke son jiki?
A tarihance gaba ɗaya abin da kai ambato ya zo ga tarihi. Na ɗaya, tarihin ya aka yi mage ta zo har ta zauna da mutum. In ka bi wannan tarihin za ka ga ya rabu kashi biyu. Wasu sun ce a'a, mutum ya lura cewa mage ta iya farautar ƙananan dabbobi wanda suka zama mashi matsala, kamar yanzu misali in ka ɗauki ɓera, gafiya, ƙadangare, irin su kyankyaso, 'yan ƙananan ƙwari, fara da sauransu, duk mage tana iya bi ta farauce maka wannan. So ɗan adam da ya lura cewa wannan dabbar tana amfana da wa'innan, sai ya jawo ta ya kawo ta kusa da shi ya aje. Da niyyar ba wai ya zauna da ita yana mu'amala da ita na yana son ta da sauransu, a'a, dan ta kore mashi wa'innan abubuwa da ke bashi matsala.
Waɗancan,
Wasu kenan. Wasu kuma suka ce a'a, yanayin halayyarta na cewa mage tana da kaifin basira, mage tana da misali abincin da take ci ya danganci irin namu na mutane. Sannan wasu sun ce kuma saboda girmanta, ba ta da girma sosai da za ta tsoratar da mutum. Sannan dabba ce wadda in ba an kai ta ga bango ba da wuya ta yi faɗa, da wuya ta a ce misali ta kai hari. Dabba ce wadda za a iya zama da ita daga nesa tana kallon ka, baka cuta mata ba, bata cuta maka ba. To duk wayannan su ya sanya mutum ya jawo mage a kusa. Mage an ce yes tana da basira, amma basirar ta ba ta kai irin basirar da za a ce misali kamar ta kare, wanda kare za ka yi mashi magana ya ji, ka kira shi ya zo, ka ce ya zauna, ya bar abu duk ya fahimce ka ya bari. Ko doki misali, doki ma Allah ya bashi wannan basira na a yi mashi magana ya fahimta. Mage tana da kaifin basira, amma bai kai na wanda za ka riƙa ba ta umarni tana ɗauka ba.
To likita, ban katse ka ba, lokaci na so ya mana halinsa. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattaunawa ne akan mage, kuma bakon shirin namu na yau shine Dr. Ibrahim Aliyu Musa, malami mai karantarwa a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu. Ku kasance tare da mu, bayan hutun rabin lokaci za mu ɗaura daga inda muka tsaya.